Shi yasa idan ka ga yanda wasu suke mu'amalantan sayyiduna Rasulullah, zaka ce wani irin musiba ne ya same su. Yanzu akwai wani jahilin mutum ƙasƙancacce wanda Allah ya nisanta shi da rahaman Allah, sai ya ce yana zagin malamai ne kawai, sai ya afka cikin mutuncin manzon Allah. Ba na neman taimakon kowa, har annabin ma ba na neman taimakonsa, har annabi ma haka ya faɗa. Ko annabi, wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi baka neman sa, annabi ne zaka ce masa ko la ilaha illallah. Waye ya zo maka da musulunci? Waye ya zo maka da ƙur'ani? Waye ya zo maka da hadisan? Ashe annabi bai taimake ka ba? Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة منها فأنقذكم منها. Ashe annabi bai taimake ka ba? Sahabin annabi ne fa, ana aikin gina masallacin Annabi yana waƙa yana ce wallahi laulallahu, ko a wani ruwayan wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Wallahi annabi ba dan kai ba da ba mu shiryu ba, ba dan kai ba da ba mu yi sallah ba, ba dan kai ba da ba mu yi sadaka ba. Amma wannan azzalumi ya ji kunya. Saboda haka jahili ne. Da wannan maganan ma ya fita daga zimman manzan Allah, ya fita daga zimman manzan Allah. Domin addinin da kace ka wadata ga barin annabi daga cikinsa, to fa sai dai ka fita ka je ka nemi wani addinin, ka bar ma annabi Muhammadu addininsa, ka nemi wani ƙur'ani ba ƙur'anin annabi ba, domin ƙur'anin annabi yana cike da sunan manzon Allah. Wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu. Haka dai cikin ƙur'ani baka isa ka ware annabin a ciki ba. Haka dai cikin sallah baka isa ka cire annabi. Wallahi in ka cire annabi ka yi sallah babu sallah. To ayya, jahili mai jahili ne, sai ya zaci zai bakanta mana rai mu masoya annabi, sai ya ce ni ko annabi ma bana neman taimakonsa. To idan da a ce ka yi magana ne na ilimi, sai a zo a maka zaman dirshan a karantar da kai ilimi, ka sha ilimin da baka san shi ba. Amma baya ga jahilcin da ya kai ka zuwa ga wannan jahilci, wato ƙiyayyen annabi ya kai ka zuwa ga wannan matsayi, da kuma yanda Allah ya nisanta ka, domin shiriya ba zai sauka a zuciyan irin waɗannan mutanen ba. Kaifa yahdi ilahu minhum quluban hashuha min nabiyhi al-baghdha'u. Babu yanda Allah zai shiryar da zukatan da aka cika ta da kin manzon Allah. Allah ne fa ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai yi musu azaba ba saboda me? Saboda kana cikin su kai ya Rasulullah. Amma sai ya ce baya neman taimakon annabi. To ai baka cancanci ma ka zo kusa da manzon Allah ba a matsayinka na dauɗa najasa wanda Allah ya nisanta ka, ya za ka yi ka zo kusa da manzon Allah? Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su ya Rasulullah Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da lokacin da kafirai suka zalunci kansu sun yi gudu sun zo gunka, fastaghfirullaha, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, annabi Muhammadu ya nema musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, da za su samu Allah mai jin kai ne mai rahma ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Ga hadisai daban-daban, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce idan ɗayanku wanda ya zo, Ibn Hajar al-Haythami ya kawo shi cikin littafinsa, yana faɗin ya zo daga cikin hadisin al-Imam at-Tabari cewa manzon sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya tsinci kansa a jeji yana neman ɗauki, ya rasa taimako, mutum ya samu kansa a cikin sahara yana neman Allah ya kawo masa mafita, Annabi ya ce ya ɗaga muryarsa ya kwala kira ya ce a inuni ya ibadallah, ya ku bayin Allah ku taimake ni. Manzon Allah ya ce sabila da Allah yana da wasu bayi ɓoyayyu wanda mu ba mu ganin su. Manzon Allah ne ya karantar da wannan. A inuni ya ibadallah, ka ganka a cikin hali mawuyaci baka ga kowa ba, ba mai taimakonka. Annabi ya ce ka ɗaga muryanka ka ce a inuni ya ibadallah, ya ku bayan Allah ku taimaka min. Amma ka ce baka taimakon, ga annabi ya karantar ya ce ba ma shi ba a ce ya ibadallah. Annabi ya ce saboda a bayan Allah akwai ɓoyayyu wanda idan an kira su Allah yana yi dan su. Ga sahabban manzon Allah, fari ya yi tsanani, ana neman shayarwa, sai suka gudo gurin manzon Allah, suka ce ka roƙa mana Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
A wani ruwaya aka ce balaraban ƙauye ne ya zo gurin manzon Allah ya ce wa laisa lana illa ilaika firarana wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Ba mu da gun wanda za mu gudo in bala'i ya motsa mu sai dai mu gudo gun ka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai shin in musiba ya faru gurin wa za a je in ba gurin manzanni ba? Sahabi ne ya faɗi haka a gaban annabi. Annabi ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Allah ya saukar da ruwa na kwana 7, ruwan bai yanke ba. Sai da aka dawo aka sake ce annabi ya roƙa wannan ruwan ya dakata. Annabi ya sake roƙa ya ce hawalaina la alaina. Hadisin Anas ibn Malik. Sahabban manzon Allah wanda Ibn Taymiyyah ya kawo wannan a cikin Alqaidatul Jalila fi Tawassuli wal Wasila, ya kawo wannan hadisin na Sayyidina Umar na inna kunna iza ajdabna natawassalu ila Allah bi nabiyyina fayaskina wal ana natawassalu ila Allah bil Abbas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abbas baffan manzon Allah, aka zo aka yi tawassuli da shi, aka nemi taimako da shi a gurin Allah domin Allah ya saukar da ruwa. Sayyidina Umar ne yayi wannan. Ingantaccen hadisi ne, hadisin Bukhari ne. Jama'a ina za mu kai tunaninmu? Sahabban manzon Allah, Sayyiduna Khalid ibn Walid, Sayyiduna Khalid ibn Walid yaƙi ake yi, taken yaƙi shine wa Muhammada. Ma'anan wa Muhammada shine ya Sayyidina Rasulullahi ka kawo ɗauki, ka kawo ɗauki ya Sayyidina Rasulullahi. Wa Muhammada, kiran annabi ake, ana neman taimakon annabi. La ilaha illallah. Wayannan mutanen ba su da imani, ba su da imani. Daga wannan nukudodin da yake taba martaban annabi sallallahu alaihi wasallama nake gane cewa Allah ya nisanta shi da rahamansa. Kuma fasatazkuruna ma aqulu lakum, wallahi sai kun ce na faɗa muku ƙarshen wannan mutumin hauka tibiran kai, babu ma hauka sama da wannan. Kamar yadda annabi abun wasa, annabin sallallahu alaihi wasallam, kana ce baka neman taimakon annabi. Ga Khalid ibn Walid a Yarmouk, hularsa ta bata, cikin hulan da akwai gashin annabi ƙwaya ɗaya. Ya tsayar da yaƙin ya ce sai an nemo hulan. Aka gama burwaya da ƙyar aka samo hulan, aka ga tsohuwan hula ne, aka ce to ai hulan ma ba sabuwa ba ne. Ya ce kun san me yake ciki? Aka ce a'a. Ya ce gashin annabi Muhammadu ne a ciki. Ya ce saboda albarkan gashin ban taɓa tunkaran yaƙi da abokan gaba ba sai na rusa su. Wa qala Khalid ilibul kalansuwa fi yawmi yarmuka fadhaka ma huwa is fihi sha'run lin nabi tabarrukan fadhaka haqqun sunna an yubarraka. At-Tabarani sabitun wa Ahmad rawahu hadithan lis-siqati yusnadu asannahu nabiyyuna al-mu'azzamu fa ankiru an qawli man yuharrimu. Annabi ne yake raba gashin ma da hannunsa, amma ka ce baka neman, kai baka neman taimakon annabi. To ka je ka nemi wani Allah ba ubangijin sammai da kasai ba, domin ubangijin sammai da kasan annabi Muhammad ya turo mana
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ranar alkiyama za mu gani, za mu gani. Sabila da ranar kiyama babu wanda ya isa ya ƙetare sai annabi ya taimake shi. Bari ku ji, ko annabawa ne, wallahi ko annabawa ne sai annabi ya yi ceto su ƙetare, ko shahidai ne, ko siddiƙai ne, da na farko da na ƙarshe, da wanda suke ɓoye muke ganin su, da wanda suka bayyana, da mala'iku da almuqarrabuna da rauhanai, da dukkanin abun da suke ɓoye cikin awalimu, wallahi sai annabi Muhammad ya motsa sannan farfajiyan kiyama ta motsa, kuma sai an nemi taimakon annabi.
Wannan duk hadisai ne. Ka je ka ɗauko hadisin shafa'a, ruwayan Abu Huraira. Ruwayan Abu Huraira cewa yayi lokacin da tsanani yayi tsanani ranar alkiyama, sai aka yi shawarin aje neman alfarma. He aka zo gurin Adam, sai aka ce fastaga su bi Adama, sai suka nemi taimakon annabi Adam. Annabi Adam ne fa ake neman taimakonsa. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Ranan ne ake neman taimakon annabi Adam. Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, a nemi taimakon Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba. He an dire da annabi Isa. Annabi Isa ya ce a je gurin manzon Allah shugaba. Annabi ya ce ni ne mai taimakon, kuma ya taimaka. Amma duk wannan ba hujja ba ne a gurinsu. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban. Amma a gurinsu a nemi taimakon Ibnu Taymiyya daidai ne, daidai ne, daidai ne, kudubi ne. Mu je a je a ɗauko al'uqudud durriya, a ga yanda suka mayar da Ibnu Taymiyya qiddisu duniya. Da su iya ɗaukan laifi su jingina ma manzan Allah, amma a gurinsu Ibnu Taymiyya ba mai laifi ba ne. In suna ƙara na Ibnu Taymiyya da duniya gaba ɗaya, sukan nuna ba su cire ma kowa hula ba. Ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al'anami wala abki wala azaru. Ya Ibnu Taymiyya tallin tal, wanda in ina maganan sa ban cire ma kowa hula ba a duniya da lahira gaba ɗaya. Ma Ibnu Taymiyya ake wannan kirarin. Sun zauna sun yi shiru, sun yi kurum, sun yi mundinkis. Wannan shirka da kafircin yana cike cikin al'uqudud durriya, amma a lokacin da suke cire kan sakali su tunkari martaban manzon Allah, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Duk wanda zai rushe darajar annabi shine a kaskanci. Amma annabi Allah ya riga ya ce wa rafa'na laka zikrak, mun ɗaukaka ambatonka. Alfazazi ya ce a hasiduhu mut inna aishaka an kadu fa ha huwa fi duniya wa fi dini sayyidu. Kai mai hasada ma annabi, ka mutu, ka mutu kawai, ka mutu kawai. Rayuwan bakin ciki zaka yi ta yi. Annabi shine shugaba a duniya da lahira. Saboda haka wannan jafa'in da kai ma annabi ba zai cuci annabi da komai ba. Kuma mu girmama annabi, mu kambama annabi, mu roƙi annabi, mu ce ya Rasulallahi ka ba mu, ya Rasulallahi ka lamunce mana, almadada almadada ya Rasulallah, ashafa'ata ashafa'ata ya Rasulallah, alwilayata alwilayata ya Rasulallah, annusrata annusrata ya Rasulallah. Taimako ma in ba a gun annabi ba, ba ma so, ba ma so in ba a gun annabi ba. In taimakon ba ta hannun sayyidina Rasulullahi zai fito ba, to a riƙe taimakon, ba mu so, a bar mu da manzan Allah. Fahabhu ala miqdari kafika Mustafa albaraya ada Allah ya kafu zawala. Fa fi kulli hayyin qad khabatta bi ni'matin wa inni ka shahsin qad arumu nawala. Mu haka muke. To Allah ya ce ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum, ya kuma zuwa littafi Yahudu da Nasara, kar ku shige gona da iri a addininku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar ku faɗi wani abu ga Allah sai gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Annabi Isa ɗan Maryam ba Allah ba ne, shi manzon Allah ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Shi annabi Isa yana daga cikin darajansa, shi kaliman Allah ne wanda Allah ya hurga ga Maryam. Wai me yasa duk lokacin da za a yi maganan annabi Isa sai ana kiran Maryam, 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 Maryam? A duk Ƙur'ani ba a kira sunan wata mace ba, sunan mace ƙwaya ɗaya ne a Ƙur'ani, Maryam. Sai da aka ambaci Maryam a guri 30 a cikin Alƙur'ani. To me yasa ne ake jingina annabi Isa da Maryam? Wannan duka yana naƙadi ne, yana warware shirkan Ahlul kitabi ne. Domin